بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kalar aikin hajji tamattu'i. Kalar aikin hajji tamattu'i ana fara gabatar da umra ne sannan aikin hajji biyo baya, kuma duka a cikin shekara guda ɗaya. Yanda ake umra shine mutum zai yi wanka a miƙatinsa, kamar mu mutanen Afirka da Misra da Sham da Maghrib, miƙatinmu ɗaya ne, wato Jidda. Sai mutum ya niyya ta wannan umra, ya sanya hiraminsa, ya kama talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Idan ya shiga masallacin harami a Makka, sai ya ɗawafin ɗakin Allah, wato Ka'aba, sau bakwai. Akwai Hajarul Aswad, daga kanshi zai fara. In ya fara daga kanshi ya dawo kanshi ɗaya, in ya ƙara dawowa kanshi biyu, in yi bakwai zai nafila raka'a biyu a makamu Ibrahim. Idan kuma jama'a sun yi yawa, sai a yi wannan nafila a duk wurin da ya samu. Sai ya tafi ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Zai fara daga kan dutsen Safa ne, sai ya tafi dutsen Marwa ɗaya, in ya dawo Safa biyu, in ya koma Marwa uku. Na bakwai ɗinsa zai ƙare ne a Marwa, sai ya nemi masu aski su yi masa saisaye. Idan mace ce kawai za ta tattara gashin ta gaba ɗaya, sai ta datsa gwargwadon kan yatsa, kaduru an mulatin, umra ta samu insha Allah. Masha Allah, kamar yadda muka ce, aikin hajji tamattu'i ana gabatar da umra ne kafin a gabatar da aikin hajji. To yanzu sai maganar aikin hajji. Aikin hajji ana fara yin sa ne ranar 8 ga watan Zulhijja, a inda za a yi wanka daga inda ake, a sanya tufafi na aikin hajji, zani da mayafi, sai a yi niyya a zuci, a kama talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sai a tafi zuwa Mina, kuma a nan za a kwana. Rana ta tara ita ce ranar Arfa. Alhaji zai tafi filin Arfa yana mai zikirori su labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, da karatun Alqur'ani, istighfari, salati, tasbihai, hailaloli, tahmidi da sauran anwa'ul zikir gwargwadon iko da addu'o'i. Ba zai bar wannan fili na Arfa ba har sai ya tabbatar da rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi, sai maganar sallar magariba da sallar isha'i. To ba a filin Arfa zai yi su ba, zai tunkuɗa zuwa Muzdalifa ne, a can zai haɗa su. Sannan rana ta 10 ita ce ake kira ranar Idi, ranar sallah. Da sanyin safiya zai tafi wani dutse da ake kiransa Mash'arul Haram, ya kama zikirori gwargwadon iko. In ya taɓa gwargwadon abin da ya samu, to sai ya tsinci tsakon kwani guda bakwai, a inda zai tafi Mina ya jefi Jamratul Kubra da tsakoyi guda bakwai, yana mai Allahu Akbar a kowace jifa. Idan ya kammala jifarsa guda bakwai, ba zai addu'a ba a wannan jamra ta ƙarshe. Sai ya hadaya, ma'ana ya yanka hadaya, ya aski, ya dawo Maka, ya ɗawaful ifada, ya sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Idan an gama ɗawafi, za a yi nafila raka'a biyu. Idan kuma gajiya ko rashin lafiya ko uzuri ya gita, ya zaman shi, ya gama zaman Mina gabaki ɗaya. In ya dawo Makka, sai ya ɗawafinsa na ifada kafin ya sami dawowa zuwa ƙasarsa ko garinsa. An fahimta ko? Sannan sai ya dawo Mina. Idan ya dawo Mina ranar 11 ga wata da ranar 12 ga wata da ranar 13 ga wata, zai dinga tsintar tsakonkwani ne guda 21, saboda wuraren jifar guda uku ne, kuma kowane ɗaya ana jifansa ne da tsakuwa guda bakwai, bakwai sau uku 21. To da ranar 11 da ranar 12 da ranar 13 sai an jefi kowace jamra da tsakuwa guda bakwai. Duk sanda za a jefa a ce wallahu akbar ko Allahu akbar, sai a jefa. In an yi yau, gobe a yi, jibi a yi. Wannan shine ƙarshen aikin hajji a takaicen takaitawa. Sannan mahajjaci ya tabbatar da ya ziyarci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, in bai yi da farko bai yi a ƙarshen aikin hajjinsa. Mace mai al'ada ta saurara ma ɗawaful ifada har ta samu tsarki. Idan lokacin komawar ta garinsu yana matsewa.
Tana tunanin za ta iya rasa shi, to ta tafi ta yi wannan ɗawafi tare da wannan yanayi na al'ada. An fahimta ko? Allah ya mana muwafaka. Wasu malaman sun ce za ta yanka dabba tunda ta samu sassauci, wasu suka ce a'a, ba wata dabba a kanta, ba za ta zidda jini ba, saboda ai al'adar hailar da take daga Allah ne, bayan da ta iya. Wasu malaman suka ce a'a, ai ba za ta tafi ɗakin Allah da jini ba, ta bar wannan ɗawafin ya faɗi a kanta. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ga tambihi muhimmi game da ɗawafi da sa'ayi. Idan kana tsakiyar ɗawafi, kowane kalar ɗawafi ne, sai alwalarka ta lalace, ka sani za ka canzo alwala dole, kuma abin da ka fara ka gina ya ruguje, za ka ƙirƙiri sabo ne, don sharaɗin sallah gare shi ba a yin sa sai da alwala. An fahimta ko? Yawwa, inda akasin yake shine wajen sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. In kana cikin sa'ayinka sai alwalarka ta lalace kafin ka haɗa sa'ayi bakwai, to idan ka yi wa alwala za ka gina ne shi. In ka yi ɗaya za ka ci gaba da na biyu, in ka yi uku na huɗu za ka ɗora. Daga dai inda ka tsaya za ka ɗora shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, amma ban da ɗawafi. Wannan kenan. Wata fa'ida, farkon wanda ya fara aikin hajji a ban ƙasa wane ne? Shine uban halitta baki da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Ya yi aikin hajji da ƙafarsa mai albarka sau 70. A wani aikin hajji nasa ya ci karo da mala'iku suka gaisa, suna gaisawa suka yi masa stamfi, suka yi masa jinjina, suka ce barra hajjuk, kai wannan hajji naka ya yi kyau irin yadda Allah yake son shi, amma fa ka sani mun yi aikin hajji shekara 2000 kafin kai. Wallahu ta'ala a'ala wa alam. Ga wanda ya sami wannan bidiyo ya fahimce shi, to zai iya neman bidiyon da muka faɗaɗa, wanda muka yi shi majalisi huɗu, muka daddatsa shi gida huɗu, 1 and 2 and 3 and 4. Yawwa, ya ɗan fi wannan sharhi da bayani. Kuma alhamdulillahi, ko ga wannan bidiyon ka tsaya za ka yi hajji mabururi, sai dai in kana so ka ɗan faɗaɗa ka ƙara fahimta, to lallai ka iya neman wa'innan videos ɗin insha Allah. Allah ya mana muwafaka. To ga tsoratarwa, tsoratarwa mai ɗumi mai zafi. Lallai lallai ziyarar masoyin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Muhammad, ta zamo a cikin zuciyar mahajjaci ko mahajjaciya. Yana mai jujjuya ziyarar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarsa dare da rana. Ya kwanta da ziyarar Sayyidina Rasulullah kuma ya tashi da ita. Ba zai natsu ba har sai ya ga gashi ga fiyayyen halitta. In na sami dama har Madina zani, sai kawai ya zamto ga Rasulu gani. In gano Rasulu Rabbi taimake ni. Lallai zuciyar mumini na gaskiya na hakika ba za ta taɓa natsuwa ba har sai ya ga gashi ga manzon shi, gashi ga annabinsa wanda ya kawo masa addini, ya kawo masa alkur'ani, ya kawo masa haske ya fidda shi daga duhu, ya kawo masa shiriya ya fidda shi daga bata, domin hajjin sai ya zama cikakke, ya zama mabrur, wanda manzon Allah ya buga stamfi kansa, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajji mabruri wanda aka yi ma Allah yanda yake so, aka bi shari'a yanda ta tsara aikin hajji, bai da wani sakamako sai gidan aljanna. Wanda ya irin wannan aikin hajji zai dawo ma iyalansa ka yawma waladatu ummu, ko ka yaumi waladatu ummu, kamar ran da tsohon shi ta haife shi. Allah ya mana muwafaka. Manzon Allah yana cewa man hajja wa lam yazurni faqad jafani, wa man jafani jafawtu yawm al-qiyamah. Duk wanda ya aikin haji bai iya ya ziyarce ni ba, ga baki ga hanci, ya gangara Madina ba zai iya ba, to yayi mun wauta iya wauta, faqad jafani, ni yayi mawauta. Wa man jafani, wanda ya mun wauta, jafautuhu yawm al-qiyamah, zai karɓi sakamakon wautarsa a ranar tashin alkiyama. Hazan Allah, ina magana aikin haji ba a karɓe shi ba, ka bindige shi da kankin kanka, wal iyazu billah. Sai dai an sha daɗin jirgi, an ci shinkafa kaza, an gano sassanin duniya, wal iyazu billah, a banza a wofi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.